Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Al-Rahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Al-Rahuz Kitchen?
Al-Rahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Al-Rahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Mu je ciki.
Wai wa'annan wani taimako suka zo nema ne?
Taimako ne suke so? Kuma ni ba zana ce musu ba zan ba.
Kin ga ban leda ta, ni na gaji wallahi, ba zan iya wannan hayaniyar ta ko.
Gashi.
Ta yara.
Na rintse da Allah, ku zo ku fita.
Mu je.
Ku fita. Na ce ba zan yi ba ne ba. Gidan ubanku ne? Na rantse da Allah. Kina ji? Kin san lantana? Wallahi zan haɗa bakin nan naki da haƙoran nan naki, na rantse da girman Allah ya riki gansa nan. Kuma wallahi idan kuka fita daga gidan nan kada wata ta ƙara ambatar ko sunana a bakin ku. Na rantse da Allah in ba zan haɗa miki kanki da gwiwar ku wallahi.
Dan Allah ki taimaka.
Okay. Jinadu.
Madam!
Billahi lazi dukkan gurgunta man da su wallahi daga yanzu barayi ne. Idan kuka ƙara zuwa inda kula sai na hargitsa muku, ba ni za ka da.
Oya gudu! Ina sauran? Suna ciki?
Babu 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 kai.
Bara.
Ya ba su ne sai.
Shiga ciki zan iya buge ki. Oya. Zauna ne.
Na rantse da Allah na ƙara ganin wata a cikin gidan nan sai na zubar muku da haƙora. Ƴaƴan munafukai? Za ku raba wa.
Kishiyata. Kishiyata.
Wai ina take ne?
Bari in je in kira ta.
Ke, zo kuma ki
Sa rikice ta da ki je kira ta.
Ba za ta kirawo ta ba, ba dole ta kirawo ta ba tun daga mu mun zo. Tsoronta kike ji, me za ta yi miki tun daga mu?
Ni barin je in kira.
Kira larfan baki, kira ta mana. Tsoronta kike ji.
Iko sai Allah. Wannan fa shine ƙarya tuka tiki tuk. Ƙarya ta ƙare, bori ya karbo ka. A'a. Wai Rabi ce take buɗe ido, idanta cikin idona, har take mun ƙwafa. Ba komai, faɗuwar gaba asarar namiji.
Kaka Hajara tana kiranki.
Haba baiwa Allah. Ni kuma?
Ke fa.
To shikenan, mu je, gani nan. Ki wani faɗo min da hakan nan, kin wani firgita ni? Ko da wani irin bala'i kuka zo? Mu je mana, ko sai kin tasa ni a gaba, baiwa Allah.
Don yanzu abin da muke fata, Allah ya saukar da alheri. Kada Allah ya sa ta kawo fito.
Salamu alaikum.
A'a, amin wa alaika salam, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Sannu kaka.
Yawwa, sannu ka dai, sannu ka dai.
Sannu.
Yaya kuke?
Lafiya lau, muna lafiya.
To madalla, Allah ya albarka.
Kai, ku tashi ku fita ku ba mu guri.
A'a, ke, ki ƙyale su mana su zauna su. A'a, me yasa kike irin wannan abu ne hakan nan? Sai ka ce mara ilimi. Ku dawo ku zauna. Ina dalili da za ki kore su? Su dawo su zauna. Haka kai. Kina abu kamar mara ilimi da tunani. Ba na son irin wannan, ki bar su su zauna su ma su ji abin da za a yi. Tun da kika ga na dawo da Rabi, babu ƙanin uwa, babu na uba, tsofai tsofai da ni, da kawo ta da kaina. To wannan abin azimin ne. Kina ji na dai ko? Kin zalunci Rabi da farko, to Allah ya kuɓutar da ita, Allah kuma ya kiyaye ta, ya kare ta.
Kishiyata.
Kika bar gidan nan, kika je kika gama zawarcinki, kika dawo. Kika kuma yi mata wani sabon zaluncin da kika saba yi. Daga ƙarshe mijinta i kore ta da ita da 'ya'yanta, kika sake miƙe ƙafafu a gidan. Duk abin da kika ga dama shi kike yi a cikin gidan nan saboda ki mallaki wani abu, to ta Allah ba taki ba. Wannan shirin da kika yi, Allah ya karya alƙadarinki, shi da kansa mijin ya je ya dawo da ita. Kina ji na kuma, wallahi, wallahi ki fita daga sabgar Rabi. Ki fita daga sabgar Rabi. Ni kike harara? Wallahi, wallahi in kika sake taɓa min jika, to za ki gamu da ni. Zan nuna muku, mu daban muke da ku, ku ƙanana ne.
Kinga kaka, duk wannan al'amarin fa kamar wani zargi ne haka, tunda abin da baka tabbatar ba, kuma ita kanta Rabi yar uwata, aikin san ina ƙaunar zama da ke a cikin gidan nan. Kawai dai ta kasa haƙuri ne, shi kuma zaman aure sai an yi haƙuri.
Ke, rufan baki, munafuka. Ni za ki wani kakkarya min wuya kina wani daddaƙirewa don in ji tausayinki, to ni ba zan ji tausayinki ba. Ko ƙala min zarratin ba zan ji tausayinki ba, munafukar Allah ta'ala. Duk kin san ƙulle-ƙullen da kike yi a cikin gidan nan, to ta Allah ba taki ba. Baki wa Alhaji Kasimu komai ba, ya rikirkice har ya sake ta, ya mance da komai nata.
Ai wallahi yanda baban Auwal yake son Anty Rabi, ba abin da zai sa ya ƙara koranta.
Kina tsammanin cewa baki masa komai ba. Har da yadda ya haɗa ya kora. Duk gari an ɗauka. Kuma in sake maimaita miki, ko kallon banza kika sake ma yaran nan, wallahi za ki gamu da ni, za ki yaba ma aya zaƙi.
Ai wallahi tana taɓa ni zan je ne har gidanki na faɗa miki.
Ki faɗa min, Zan kuma zo in same ta. Mai ƙasa-ƙasa da ita.
Na ji kaka, babu komai, za mu zauna lafiya. Ai Rabi 'yar uwata ce.
Ikon Allah, sai ka ce ba ita ce take aikata wannan abubuwan ba.
Ku tashi mu tafi. Abin da ya kawo mu mun yi mun gama, ki kuma yi za mu dawo. Ehe.
Kishiyata.
Kawai fa muna zaune, kawai sai wasu mata suka shigo wai dan Allah mu taimaka musu za su zagaya ban ɗaki. Na ce musu ba mu da public toilet.
Kada kin kai su ɗakin babu Diji sai su je su yi amfani da shi a can mana.
In kai su ɗakin babu Diji. Saboda me ba mu san mutane ba. Ni wallahi ban yarda da su ba haka kawai. Mutane fa yanzu ba abin yarda ba ne ba fa, kiwon mutum yanzu ake ba na dabba ba. Akan wani dalilin? Wallahi yanzu haka ma ba su abin aka ce su sa mana a ban ɗaki.
Lantana kenan. Ki daina irin wannan zargin ga mutane. Ba tare aka zama iri ɗaya ba. Kin gane?
Baby, kaga wallahi ba ya kai ma yanzu wajen sana'ar ka mahassada. Gwara mu dinga kiyayewa. Gaskiya mu dinga kafa kafa ne zan saki jiki da wasu mutane masu zuwa haka kawai fitsari ba a'a. Idan ma fitsarin suke ji tun ɗazu da muna ja ina ja, ai in fitsarin suke ji tuni sun sake shi a wando. Tun da aka san munafurci ne ba fitsarin ba ne ya kawo su.
Kuma fa gaskiya ne, gaskiya. Kina da gaskiya, Allah ya raba nagar da mugu. Kai, kun ci abinci?
Eh, mun ci, momi ta ba mu.
Ni a bakina aka bani.
Wa aka ba abincin a baki? Ke? Taɓi zan yanzu ki rasa wanda ki ba abinci a baki sai wannan gundumiyar matar.
Wace ga to mata?
Gata?
Kai.
Eh?
To yara ne ai sai da lallashi.
Ai mata ce ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, yani Hajiya, duk da dai wannan abu da ya faru ba abu ba ne mai daɗi a gare mu baki ɗaya. To amma zan yi amfani da wannan damar na sanar da ke cewa insha Allah wannan rabo ne azimin gare ki.
Wanne irin rabo kuma?
Ƙwarai da gaske Hajiya. Rabon nadama wanda ba kowa ne yake iya samunsa ba. Allah yana so kuma yana alfahari da bawansa da yake tuba a gare shi. Duba da wasu mutane a cikinmu muna iya rayuwa gaba ɗaya muna saɓa wa Allah. In Allah ya so ka da rahama, kana da lokaci sai ya baka dama ka tuba ya yafe maka. Waɗanda ba su da rabo kuma Allah ya kare mu, sai su mutu suna aikata saɓo. Su ba ƙaramin rabauta ba ne Allah ya baki na tuba da dawowa kan siratul mustaqim.
Ni yanzu babban abin da yake damuna, in ga kawai na koma ga Allah kuma na tuba ina neman yafiyarsa a kan abubuwan da na aikata a baya.
Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matul Islam. Sai kuma wata shawara da nake so na baki, wato Allah yana jarraban bayinsa ne kawai da ya fi ƙauna. Yanzu Allah ya baki rabo na tuba da dawowa kan hanya madaidaiciya, sai ki shirya.
Rabo kuma Abu Umaira, ban san wanne irin rabo ba kuma.
Allah zai jarrabe ki. Allah ya alƙawari zai jarrabi bayinsa. Yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci yarda da ƙaddara, kyakkyawa da mummuna. Kuma shi Allah nan saboda shi azimin ne, Allah yana jarrabawa bayinsa ne kawai waɗanda ya fi ƙauna. Duba da inda Allah ya dawo da ke yanzu, sai ki karɓa, ki gode wa Allah. Tabbas wallahi billahi idan kika yi haƙuri kika karɓi ƙaddarar da Allah ya ɗora miki Hajiya, wallahi za ki yi nasara.
To, alhamdulillah. Ni yanzu ba ni da wani buri da ya wuce in koma ga Allah kuma in nemi yafiyarsa, saboda na aikata abubuwa da dama wanda yake ba daidai ba.
Yanzu dan Allah Hajiya, haka zaki ci gaba da zama a wannan kuntataccen gidan? Kina zaune cikin wadata. Yanzu zaki zo ki rayu a nan gidan babu gurin fakin, ba motar hawa, ba wani abu na farin ciki a cikin gidan nan, haka zaki zauna?
Na gode Allah, nan ɗin ma da na samu.
Umma, haƙuri zaki don Allah, a kama miki wani gidan ki koma ki tashi daga nan.
Ɗan uwanki ma ya ce zai kama, na ce a'a, ya bar ni a nan ɗin, nan shine daidai da ni.
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Ya ta ya ba ta alhamdulillah. Iya wallahi mun kawo Hajiya ziyara ne. Ok, to masha Allah, masha Allah. Saboda ai Hajiya tana ainihin buƙatan ustazai irin ku a wannan lokaci. Eh. Hajiya, ce kayan abincin duk na zo da su, na ajiye su a nan tsakar gida, sai ki nuna wajen da za a saka su.
To, na gode, Allah ya ma albarka. Na gode.
Amin, amin ya Allah, amin.
Da yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Minna, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Tashi ki koma inda kika fito, ba za mu saurare ki ba. Sauran ki kwanaki 3 tak, wa'adin da muka ɗiba miki ya cika.
Ku taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ku don Allah.
Wane shege ne ya ce miki da taimakon Allah muke aiki? Idan kika sake furta irin wannan magana, za mu aiwatar da aiki a kanki yanzun nan.
Tuba nake, ku yi haƙuri. Daman na zo da miliyan 5 kafin in samu sauran.
Ai shi yasa na ce ki koma, saboda mun san baki kawo abin da muke nema ba. Virasa na can ransa a ɓace yake da ke. Ki je ki kawo kuɗin a cike yadda aka ambata idan kina son Amadu ya mutu. Amma muddin baki kawo kuɗin duka ba, ina ƙara nanata miki, ke ce za ki bar duniya.
Shiga uku. Wayo uwata, wayo ubana, ina kuma suka kawo ni.
Ba inda aka kai ki, mu ne muka tattara muka bar wajen, sai wani karan za mu dawo.
Wayo Allah na shiga uku, ba masu taimako ne.
Ha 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 ha.
Allah ku taimaka mini.
Rabi, Allah abin godiya. Allah na gode maka da ya tona asirin Hanne, kuma ya dawo mini da ke tun da sauran numfashina. Rabi, alfarma zan nema gurinki. Da Allah ki yafe min a bisa kuskuren da na tafka. Wannan kuskure na yi shi ne a cikin rashin sani, ban san na yi ba.
Ni Alhaji babu abin da kai min. Iyakaci laifinka ɗaya na rashin kare kanka da kai da addu'a. Domin Alhaji da ka tsaya da addu'a, tabbas za ka kare kanka daga sharrin daga Hannan.
Amma kar ki manta Rabi, addu'a ina iya iyawata, sai dai an ce tsafi gaskiyan mai shi. Allah dai ya ƙaddara wannan abu zai same ni, amma in Allah ya yarda ta yi na farko ta yi na ƙarshe ba za ta ƙara nasara a kaina ba. Dama na so mu samu lokaci irin haka domin neman shawararki. Wani irin mataki kamata in ɗauka akan Hanne?
A'a Alhaji, ai a batta kawai Alhaji.
Rabi, yanzu wannan laifin da Hanne ta yi ya cancanci a ce na ƙyale ta? Kin ga hayaƙi ko inda ya dinga tashi a cikin gidan nan? To ina mai tabbatar miki in har na ci gaba da naɗa hannu ina zuba wa Hanne ido, to wata ran ba hayaƙi ne zai tashi ba, ni da ke ne za mu tashi sama a cikin gidan nan. Ai Hanne abar tsoro ce, amma in Allah ya yarda wannan abu nata ba zai ƙara tasiri a kaina ba. Da ƙarfin ikon Allah.
Ai a batta kawai Alhaji. Domin kuwa idan halinta ne, in ta fita wani abin za ta kuma zuwa ta yi ƙulle-ƙullenta. Wancan ma sai da ta fita sannan ta samu damar yin ƙulle-ƙullenta har ta ci galaba Alhaji.
Rabi, Hanne bata cancanci in ƙyale ta ba. Wannan rayuwa, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka raba mu da shaiɗanin mutum.
Amin Alhaji.
Kin ga abin da za a yi, tashi mu je gurinta. Lafiya dai? Kin ga Hanne, ki daina wannan kukan na ƙarya domin ba zan gane masa ba. Kin yi irinsa ya fi a ƙirga a baya.
Haba Alhaji, kukan ƙarya kuma, ai ka san ni ba na irin wannan abun. Kawai dai ina kuka ne na nadama da da na sanin abubuwan da suka kasance a gidan nan.
To kukan gaskiya kike yi? Ina son ki buɗe kunnenki ki ji abin da zan gaya miki. Wannan yunƙurin da na yi na taho da zimmar in je in sawwaƙe miki ne. Wannan abokiyar zaman naki ita ta dakatar da ni. Domin abin da kika yi kin cancanci fiye da haka.
Na zan shiga Alhaji. Kai.
Hanne, kin zalunce ni, kin cutar da ni, kin sa na zalunci baiwar Allah bata ji ba bata gani ba. To ina mai tabbatar miki da in Allah ya yarda ba za ki ƙara nasara a kaina ba. Har a cikin duhu da rashin sani ni na furta da bakina wai na ɗauki rabin saki na baki. A kan me?
Na gode Rabi. Na gode miki.
Allah ya albarka, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Ina son ki buɗe kunnenki da kyau Hanne ki ji. Ga Rabi ta dawo gidan nan. Kuma in Allah ya yarda babu mai fidda ita sai mutuwa.
Ya fiye min Rabi. Insha Allah na yi miki alƙawarin zan yi miki biyayya a cikin gidan nan. Kuma da abin da ya faru ba zai ƙara faruwa ba.
Ai abin da ya faru ya riga ya faru har abada. Ba ma fatan ya dawo, ya Hanne.
Sai bayani na gaba.
To, ina ji.
Duk abubuwan da kika yi kika sa na yi a dalilin asirce-asircenki da tsafe-tsafenki na yi wa Rabi ban san na yi ba, ba a hayyaci na yi su ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Sai yanzu ake bani labarin na ƙaurace mata har na tsawon wata 3 ba na shiga gurinta, ba na saurararta. Kin cika makira wallahi Hanne, kin cika makira, ba ki kyauta ba.
Kawai dai Alhaji ina kuka ne na nadama da dana sanin abubuwan da suka kasance a zamana a gidan nan. Kawai shi ne.
Haƙuri ba shi da muhalli a wajen nan. Yanda na yi wata 3 da ƙaurace mata, to sai an yi mata ramakon wannan watannin 3.
A'a Alhaji, ai ba za a yi haka ba Alhaji.
Ai amma yi, ai wannan shine adalci. Ke lokacin da aka ƙaurace miki tsohon wannan watannin a cikin daɗi kike? Dan me ita ba za ta ji irin yadda kika ji ba? Zan bata ta ci ta sha a gidan nan tsohon wata 3. In kuma ba ta yadda ba, to ta tattara ina ta ina ta taban min gida, domin wannan ita ce matsayata.
A'a, a'a Alhaji, hakan ma yayi, babu wani matsala idan an yi wata 3 shi Allah ya sa a yi wata 3 sai a dawo ai. Ai babu wani abu, ai wata 3 kamar yau ne. Ba wani abu.
Ke Hanne, wannan duk sassar da kai da kika ga ina yi, ina yi ne saboda Alhaji, don ya tabbatar komai daidai. Amma ki sani tsakanin ni da ke yanzu ma aka fara. Ba ki ga komai ba tukunna ma.
Ni wace irin rayuwa ce, wani irin al'amari ne ke shirin faruwa da ni? Wai Rabi ce ta tsaya a gabana take gagga min irin maganganun da suka yi mata daɗi a ranta. Kuma har cikin zuciyata nake jin tsoronta. Ban taɓa tunanin zan ji tsoron Rabi ba a rayuwata. Allah ka yafe mana.
Scene 28, Master Shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darata. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne Lazio?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin sassauci Islamic medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi. Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai
da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV idan har ka zo gare mu muka baka magani a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi insha Allahu.
Ka samu waraka.
Maganinmu na ulsa ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulsa duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Salamu alaikum, Baba mai abinci.
Alaikum salamu. A'a, yarinya, me yake tafa da ke?
Kina da labarin wata hukuma da take bunƙasa yankin yamma maso arewacin Najeriya?
Ƙwarai kuwa, wata hukuma ce da take tallafa wa 'yan gudun hijira waɗanda annobar 'yan bindiga daɗi ta dame su. Musamman Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Jigawa da kuma Kano. Sannan kuma jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya, mai girma Bola Ahmed Tinubu, da ya amince da ƙudurin mai girma Sanata Barau Maliya na samar da wannan hukuma a yankinmu.
Idan tallafin wannan hukuma ya zo gare ki, ta wace hanya za ki amfani da shi?
Zan yi amfani da shi wajen bunƙasa kasuwanci na.
Kishiyata. Kishiyata.
Me ya kawo ki gidana kuma?
Alhaji, ka taimake ni ka min rai don Allah.
In taimake ki kamar yaya?
Wallahi ba ni da wajen kwana. Ina so ka bar ni idda a gidana.
Hajiya Bilkisu, ba wata idda da zaki zo ki min a cikin gidan nan. Yadda kika tako gidan da kafafunki, da Allah ki taka kafafunki ki koma inda kika fito. Dan Allah.
Don Allah, don Annabi Alhaji, ka taimaka min.
Ki ji abin da nace ba? Dan Allah ki bani da damuwar da nake ciki. Dan Allah ki koma inda kika fito baki.
To ka bar ni in je in kwashi kayana a ɗaki.
Wani kaya? Banda wanda kika ɗiba?
Akwai zannuwan gado guda biyu, kuma akwai kafet na na sallah.
To shikenan. Zan bar ki ɗauka. Amma mu je ƙafa ta ƙafarki.
Wallahi iya shi zan ɗauka.
Bilkisu, mu je akan ido na ke ɗauka ki fito ki tafi. Je ki banka wa gida na wuta? Ina zaune a nan? Bismillah.
Abba, me isa ka ban wannan labarin?
Saboda ba na so ku fahimce ni baibai ko kuma ku yi tunanin na wulaƙanta mahaifiyarku.
Gaskiya idan dai Hajiya ta aikata dukkan wannan abubuwan da ka faɗa, ta cancanta dukkan wani hukunci da ka yanke a kanta.
A'a Ahmad, me yasa zaka faɗi haka? Ai akan yi laifi ma wa'inda suka fi wa'innan girma kuma a yafe.
A'a Mairo, banda akan mahaifiya. Duk macen da ta saka ni na aikata wa mahaifiyata abin da Abba ya aikata wa mahaifiyarsa, wallahi ba zan taɓa yafe mata ba. Ko me zai faru? Na tausaya wa Hajiya sosai abin da ya faru da ita. Amma kawai ta ɗau ƙaddararta, ta yi haƙuri, ta ji gaba da rayuwarta ba tare da Abba ba. Mu ne yaranta, mu za mu iya ƙoƙarinmu mu ci gaba da mata biyayya. Ko a ina take, ko da cikin rami ta shiga, za mu bi ta, mu yi iya ƙoƙarinmu don mu faranta mata rai. Amma kawai dai Allah dai ya riga ya ƙaddara sai ta haɗa zuri'a da Abba ne duk da abin da ta aikata mishi.
Sai da safe.
Allah ya maka albarka kaji.
Amin.
Je ka kwanta. Allah ya maka albarka.
Amin.
To, me yasa ya goyi bayana bayan kuma baya wa mahaifiyarsa laifi?
Alhaji kenan. Ai tsakanin ɗa da mahaifi ai sai Allah.
Na gode Allah. Kullum Ahmad sai daɗa hankali yake yana daɗa zama mutum. Allah ka ganar da shi ya fahimci duk abin da ake ciki.
Alhamdulillah, ai dama haka ake so Alhaji. Mutum kullum yana girma yana ƙara hankali. Ba a ce kullum mutum yana girma yana yin ɗabi'u irin na yara ba.
Hajiya, na kasa bacci.
Me ya faru?
Wani abu ne yake cizo na kuma ba sauro ba ne ba, ni ban san meye ba.
Kuɗin cizo ne yake cizon ki. Ɗazu nan na gan shi iya yawo iya bin bango.
Na shiga uku. Tun da aka haife ni ban taɓa ganin me kuɗin cizo ba, yanzu gashi har a ce wai gashi a zo yana cizo na.
Ya haƙuri. Gobe da safen Allah ya kai mu zan nemi maganinsa a zo a saka.
Wayyo Allah Jamilu.
Ko baki koma gidan Jamilu ba, za ki samu wani mijinki aura. Ni ko ina nan babu abin da zai same ni.
Waye?
Ni ce.
Umma Bilki. Daga ina kuma?
Daga gidana zuwan kwanta.
To amma Bilki ba ga ɗakin ki a can ba, me ya kawo ki cikin nan?
To ai da aka tashi mutuwa ba ce ga ɓangaren ki ganawa ba ko? Duka da gida namu ne. Wancan ɗakin da ko daɓe ba yi ba? Duk garin nan ba inda nake da ikon da zan zo in kwanta sai a cikin gidan na gidan iyayenmu ne.
Ni dai na shiga uku, na ganin tashin hankali a gidan nan.
Ki ba ga komai ba sai gobe an zo sai da gidan nan, gidan nan sai da shi zan yi.
To, ni gaskiya ba zan iya zama da ku ba. Allah gobe gidana zan koma da safe. Hajiya, ya Ahmad fa sai da ya ce zai kama mana gida a wani gurin, amma kinki dan girman Allah mu tashin bar gidan nan gobe.
Duk yanda kike so ki yi, ni fa kin gani nan ina nan ba inda zan je.
Gida ka aiko ba ku bar shi ba, gobe zan je in samu alƙali in kira su a zo gidan nan a raba gado. A sayar a bani nawa kuɗin, kuma sannan a cikin kason ma'aikata zan samu da zan dinga shimfiɗa abu ina kwanciya, tunda ita ma tana da gado.
Kin ga Bilki, duk abin da kika ga dama ki yi. Ni dai in zan samu inda zan zauna ko ban kwanta ba to alhamdulillah.
Har da wani riƙe uban carbi ita na Allah, kuma duk ƙaryan banza ne. Ke Husna, ki tashi ki kashe motar nan dare yayi.
Ba zan kashe ba.
Ba za ki kashe ba? Za ki tashi ko kuma suna tashi na shaƙi ki daga ke har ma'aifiyanku in ya so gobe a ɗauki gawanku.
Bilki? Allah ya shirye ki.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal.
ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Idan Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Alhaji.
Ina jin ki, Rabi.
Amma Alhaji kar ka daɗe don Allah.
To ban da ke da abinki, magiyar ta mece ce? Ai cewa zaki kawai ga lokacin da kike so in dawo.
A'a, ni dai ba na son dai ka daɗe. Alhaji, ni dai ka dawo da wuri.
Ba za ki iya bada lokacin ba, ke dai kawai a dawo da wuri.
A'a, to ai in nace maka haka Alhaji, ai akwai masu yi maka kiran emergency ba zai yiwu ba.
Masu kiran emergency sai a ba su baki. In dai na ga naki kiran, to nasu ya koma baya.
To shikenan, ni dai ka dawo da wuri.
To sai na dawo.
Alhaji, ana magana.
To Yusra ce, Yusra me ake da buƙata a taho da shi?
Ka kawo min pizza da shawarma.
Kaɗai ya ishe ki?
Ai daɗi kai baka san kayan daɗi ba ne.
To shawarma ta nama ko ta kaza?
A'a, ta kaza ma daji.
A kawo miki shawarma ko dai a kawo miki kayan kuɗi.
To ai ba komai, duk neman da ake ai nasu ne.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Amin. To sai an jima Rabi.
Dadi sai ka dawo.
To.
Oh, dubi gidan nan kaca-kaca, ga shara ga wanke-wanke. Ai sai ki tashi ki, tunda ke kika kori 'yan aikin gida.
Ta kori 'yan aikin gidan nan, ta azabtar da ni, wanke-wanke, shara duk ni nake yi.
Ke Yusra, kar in ƙara jin bakin ki, bana son rashin kunya. Idan manya na magana kar in ƙara jin kin sa baki.
Shikenan na yi shiru Umma.
Da ke nake Hanne.
To yanzu Rabi me kike so a yi?
A? Me nake so a yi? Ki ɗau tsintsiya ki share gida, ki je ki yi wanke-wanke, ai abin da nake so a yi kenan.
Yanzu Rabi tsakani da Allah a cikin gidan nan ni za ki sa aiki? Kada fa ki manta ni na fara auren Alhaji fa. Kika zo kika same ni a gidan nan kika kuma fitar da ni. Kuma yanzu shikenan kuma sai ki zo ki ce ni za ki sa aiki a cikin gidan nan?
Na kore ki ko kuma kika kori kanki? Da mijinki ya kama ki, kin je kina yankan masa gashin gemu? Ya sake ki, sai ki ce ni na sake ki, ai ke kika kori kanki.
Eh, haka ne kuma haka ne.
A Yanzu za ki tashi ki je ki ɗauko tsintsiyar ki fara aikin.
To shikenan. Yanzu sharar zan fara ko? Ai ba a yi haka ba. Ai yanzu ke ce jigon gida Rabi, na yadda babu wani abu. Ina tsintsiyar nema?
Bari in je in ɗauko mata tsintsiya.
To maza ya sira ai albarka ɗauko min tsintsiyar. Amma kafin ta kawo Rabi, zan iya shiga in canza kayan jikina?
Ba damuwa ki je ki canja.
To, na gode. Oh, ni yasu. Allah ya ji kan mu ƙyaƙis. Allah ne ma ya tsine masa.
Allah dai ya tsine mai albarka. Yanzu a rayuwata ba mai mun maganin wannan masifa illa mutum ɗaya tak. Oh ni Hanne. Na shiga uku na.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na bakwai har zuwa 7 ga watan takwas na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan takwas har zuwa 18 ga watan takwas ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su Adda'u waddawa, At-tibbul badil, Dalilul mu'ajilina bil a'shab, cutar sanyi, ciwon ƙoda, cutar hanta duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.